Sai yi tambaya, sai su ba shi amsa. So da mu ɗauki kamar mutum biyu ko ɗaya daga nan angle ɗaya ko biyu daga nan angle ɗaya haka, saboda mun minimizing time. So insha Allah, ga masu tambaya, ƙofa tana buɗe. Kamar yadda muka faɗa, akwai Krista, the door is open, zai iya shigowa, ba wanda.
Yawwa, ya shigo da Allah. Kirista ne.
Ka gabatar mana da sunanka. Da mutum zai gabatar da sunansa. Masha Allah.
Ni na ba tambaya ba ne, amma observation ne nake tunanin wataƙila don na fahimci yadda tsarin nan ya zama mafi yawan musamman ma ɗaliban ilimi, mafi yawan ɗaliban ilimi ba a taɓa wasu da ba su taɓa zuwa su shiga halin ilimin da aka buɗe musu wani abu na shafi Kiristanci irin yau. Ina ba da shawara, idan mai yiwuwa ne, a musamman ɗaliban ilimi.
Muhimmanci dan yanzu akwai a cikinmu da aka samu wani tuntunin bai zabura ba, amma yanzu an zaburar da shi, kuma haka zai taimaka ƙwarai da gaske. Ta iya yiwuwa a cikin wanda yanzu suke nan, idan suka masa training, ta iya yiwuwa yayi abin da suke yi ko sama da haka. So saboda haka ina tunanin kamar yadda aiki ne suka ɗora wa kansu, kuma yi ne wa kai, duk wanda yake da sha'awan haka, wannan ba damuwa. Ina ganin insha Allah da insha Allah. So sun ansa za a yi ko a maza ko a mata. Masha Allah. Sai kuma mai tambaya idan akwai.
Ansa wannan.
Alhamdulillah, kana ji ko? Na san Malam Mubarak ne ya confuse ɗinka a maganar da ya yi, ka gane? Wato, kaga walakin shubbiha lahu ɗin nan. Bari in maka wata warawara. Kiristoci a lokacin bayan tafiyar Annabi Isa, waɗanda suka yadda Annabi Isa an kashe shi, suna kan daidai gurin Allah. Bari in baka mamaki, a daidai suke, saboda Allah ne. Da ba dan Allah ya saukar da Alƙur'ani ya faɗi mana cewa walakin shubbiha lahu, mu ma ba za mu sani ba. Yanzu kamar fim ne, darakta sai ya nuna wani an mai fafafafa, an kashe shi, an rufe shi, an kashe, can an jima ya kuga ya fito ƙwaya. To darakta ma ya ma haka, balle Allah. Ina fata ka fahimta. Waɗannan kiristocin, banda wanda suka haɗa Allah uku, waɗanda suka biyo koyarwa irin ta Annabi Isa, suka taho akan cewar an gicciye shi, ya mutu, ya tashi, su waɗannan mutanen da suka biyo wani abu, wallahi a daidai suke wurin Allah, domin Allah ne ya so su ga haka. Allah bai saukar da cewar wannan abun mun yi masu su ga kamar haka ba sai zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka duk duniya ba wanda ya isa ya ce wannan abun ba haka yake ba, domin Allah ya so a ga haka. Duk abin da Allah ya so a ga haka, haka yake. Ina sa fatan ka fahimce ni. So da haka magana an canza, an yi waye, wannan daga baya ne. Kuma ko da kana da wannan contemplation a baya, amma ina mai tabbatar maka duk mutanen da suka ga wannan, Allah ya so a ga haka, kuma hakan za a gani. Babu wanda ya isa ya ce ba hakan zai gani ba. Yawwa.
Bari in yi ƙarin bayani. Ya ƙarin bayani. So alhamdulillah, kamar yadda kuka ji Sheikh ya faɗa, wato ainihin abin da ya faru lokacin da aka zo ana ce an gicciye Annabi Isa, akwai wani ɗaya daga cikin almajiran Annabi Isa ana cewa Yahuza Iskariyoti. In ka karanta littafin Matthew chapter 10 verse 1 to 5, sai in ka gama karanta almajiransa za ka ji an ce da Yahuza Iskariyoti wanda ya bashe shi. To lokacin da ake maganan cewar da a gicciye Annabi Isa, aka kai ƙara gurin Sarki Bilatus cewa a kashe Annabi Isa. Sai Sarki Bilatus yake tambaya cewa wani laifi ya yi da a kashe shi. Lokacin da ya shiga cikin Baitalami, ya samu suna canjin sulalla, sai da barurruka da kayan hatsi a cikin majami'a. Annabi Isa ya je ya wargaza waɗannan abubuwa, ransu ya ɓaci. Sai suka je suka kai ƙara gurin Sarki Bilatus. Shi wannan Yahuza Iskariyotin sai aka ba shi sulalla akan ya gwada musu yadda Annabi Isa yake. Da suka zo ɗakin da sojoji da da a kashe shi, to a wannan lokaci Allah ya ɗauki sifa na Annabi Isa ya sa wa ɗaya daga cikin almajiransa, shi kuma Allah ya ɗaga shi. A ƙarshen wancan ayan da na kawo, bal rafa'ahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ɗaga Annabi Isa with his body and soul unto himself, he is in heaven. Wato Allah ya ɗaga shi da ran shi da gangan jikinsa, ba sai da ya mutu ba, sai Allah ya ɗaga shi zuwa gurinsa, sai ya sa siffansa ma wannan almajirinsa. Wannan shi ne.
Subhanallah. So masha Allah, ko wani mai tambaya saboda tafiyar lokaci? Ok, tambaya biyu. Ok, bismillah. Alaikum salam. Na'am. Kalma.
Wancan wanda ya tambaya na farko, kaman bayanin da Mubarak ya yi bayani akan from Islamic point of view, ba zan ko ka gane ba abinda Qur'ani ya faɗa, amma ba haka Bible ya faɗa ba, dan kar ka zama confused, ka gane ba? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahu bihi min ilmin illa. Wannan ana maka bayanin da musulunci yayi, ba wai Christianity ba. Ba zan ko ka gane ba. So shi Mubarak ya kawo aya ne fassara. To based on Islamic shine wannan bayanin da aka maka na cewa an sa wani kamannin shi, that is in Islam, ba wai a Christianity ba. Christianity bayanin ba haka yake ba, kuma wani dogon lecture ne. A Christianity bayanin ba haka yake ba. Wannan da a musulunci shine bayanin da aka maka. Maganar Christianity, the word Christianity is not mentioned in any version of the Bible. Kalma ta Christianity ba ta Bible. Amma a mace kalmar ta Christians a wurare guda uku a cikin Bible. Acts chapter 11 verse 26, Acts chapter 26 verse 28, da 1 Peter chapter 4 verse 16. An ambaci kalmar ta Christians, Christian, Christian kwata-kwata a wuri uku. Ba zan gane ba. A ina aka samu kalmar Christianity? The word Christianity was derived from the word Christ. Ana aka samu Christianity. Shi wannan Christ din, a ina aka samo shi? An samo shi ne daga Christos. Christos da Greek ana nufin Messiah. Messiah kuma yare ne na Hebrew, shi ake nufi da Masi. Christ is the Messiah. Messiah da Turanci shi ake nufi anointed one. Ka gane me nake nufi ko? Yanzu ba an ce muna kiran shi da Larabci ya ka ce mal Masihu. To wannan Masih da Hebrew ko Aramaic shine ake kira Messiah. Lokacin da aka fassara Bible daga Arabic zuwa Greek, so a Greek Messiah ana nufin Christos, ana nufin anointed one. So ya ga mai da kalmar Christos da aka fassara Bible na Turanci daga Greek zuwa Turanci, na King James Version of 1611, Sarkin Ingila a shekara na 1611. Ka gane ba? So kalma ta Christos, the word Christos is Turai ya suka yi quoting din shi, suka mai da shi Christ. Shi za ka ji Jesus Christ. To Christianity was derived from Christ. Idan ka tambayi Kiristoci, "What is the meaning of Christianity?" Za su ce maka followers of Christ. Ka gane me nake nufi? At that time kamar tsokana ne Christian, saboda daga Christ, Christians, Christ, Christ like za mu suna faɗa. Ba zan ko kuna gane ba. Kamar yanzu a misali a musulunci, kaga in ka duba da kalma ta musulunci da Islam, ai duk abu ɗaya ne. Inna dina inda Allahi Islam. Allah ya ce ya lazina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga Islam, muslimun, so Christianity, Christ. So abun kamar haka ne. Ba zan ko ka gane ba. So wannan da shi.
So ta nan ba mu. Yawa, ga can wani a baya can, ya ka ɗan daga murya ka faɗi sunanka.
Da nake fada, kana cewa na ce Isa Almasihu ya yi sallah. Ai in zaka duba wannan magana, za ka yana ga mukabura muke da wani pastor. Kalma magana da muke fada, duk babu inda aka ce a je church. Going to church on Sunday is unbiblical. Ba zan ba kuna gane ba. Christians are not taught to go to church on Sunday. Duk babu inda aka ce a je church. Ba zan ko kuna gane ba. Duk da akwai waɗansu daga cikin Kiristoci suna amfani da aya in the book of Exodus chapter 20 verse 8, ayan da ta yi magana kan Sabbath day. Sabbath day kuma ranar Asabar ne, ba Ladi ba. Ita wannan ayan ta yi magana akan Ten Commandment: "I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other god except myself. You should not make unto yourself any graven image of the likeness of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water under the earth. You should not bow down to no other. I am the Lord your God. I'm a jealous God." Wannan shine first commandment. Second commandment aka ce you should not kill, you should not commit adultery. You should not commit adultery, you should not steal, you should not be false witness against your neighbor. You should honor your father and your mother. Ta takwas, sai ta ce you should do all your work and you should keep Sabbath day as holy day. Wannan Sabbath day, keep it as holy day. Sai kuwa su Kiristoci suke kafa hujja da wannan su je coci Ladi. Sabbath day da yaren Hebrew ana nufin Asabar. Shi yasa akwai Pastor Benjamin, mun yi muƙabala da shi, yace shi ba zuwa cin ran Ladi, ran Asabar yake zuwa, saboda Sabbath day ana nufin Asabar. Ba zan ba. Saboda haka duk babu inda aka ce aje Kiristoci su je cin ran Ladi. Maganar sallah da kake kawa, Allah ne ya gaya mana cikin Alkur'ani ko? Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ah." Wannan ayoyin duk akwai su a Bible. Zaka ji muna ga Kiristoci. Yanzu na karanta Nehemiah chapter 8 verse 2 to 4. Billahi sallar Juma'a ne akwai wa'azin da muka yi, wannan evangelist ya karanta mana, zaka ga sallar Juma'a ne da liman da sahu da komai da komai. Ba zan gane ba. Idan ka karanta Genesis chapter 17 verse 3, Bible ya ce Abraham fell on face to the ground and pray. Annabi Ibrahim ya yi sallah. Genesis chapter 24 verse 52, Bible say Abraham and his servant, they fell on their face to the ground and pray. Exodus chapter 34 verse 8, Aaron and Moses, they fell on their face to the ground and pray. Numbers chapter 20 verse 6, Prophet Moses, he fell on face to the ground and he prayed. The same thing in the book of Job chapter 1 verse 20, Daniel chapter 5 verse 10, wannan Joshua chapter 5 verse 14. Ba zan gane ba. Akwai ayoyi da yawa waɗanda mutane suka yi sallah babu. Yesu kuma ya yi sallah, Matthew chapter 26 verse 39. Bible ya ce Jesus Christ went to the little farther, he fell on his face to the ground and prayed. He said, "Oh Father, if it is possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." So saboda haka akwai salloli a Bible, billahi lazi har sallan azhar akwai. Read the book of John chapter 13 verse 2 to 5, za ga har yanda ake alwala. Babu wani abu da wannan kuma da na karanto wannan ayan, ya ayyuhal ladzina amanu, ku duba ayan, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ku yi azumi, mun wajabta muku kamar yadda muka wajabta waɗanda suka gabace ku. Ya Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kun ga Allah ya zabi watan tara akan za azumi. Ka je ka karanta Book of Jeremiah chapter 36 verse 9. Bari ku ji mai Bible ya faɗa. Bible ya ce, "The Lord our God has commanded the children of Israel to proclaim fasting in the 9 month of the year." Haka Bible ya faɗa. Allah ya umurci mutanen Isra'ila su yi azumi a cikin wata na tara a cikin shekara. Wata na tara shine wani wata? Jeremiah chapter 36 ba zai ka je ka duba gani. So duk shi za ka ji farkon magana na kawo muku wata aya inda Bible ya ce, "My people are destroyed for lack of knowledge." Rashin sanin menene musulunci. Shi za yawanci Kiristoci ke, amma billahi lazi da a ce sun san bayanin da Bible ya yi magana akan musulunci da zuwan Qur'ani da yadda ya magana akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Last program ne muna faɗa, nace yadda Bible ya magana zuwan Annabi Muhammadu, na rantse da Allah ya fi yadda Qur'ani ya fi. Malam Haruna, a wancan garin mun yi challenging din Kiristoci yadda Bible ya yi magana, saboda ai na kawo misali ko a Qur'ani Allah ya ambaci Annabi Muhammadu sau huɗu, ko ba Muhammadu huɗu ne a Qur'ani? Eh, Ahmad ɗaya, ya ayyuhar rasul biyu a suratul Maida, ya ayyuhan nabi guda 14 a wurare daban-daban ko? Eh, inda Allah yake kiran shi ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil ko? Inda Allah yake kiran shi kamar da wa ma arsalnaka, kun ga da shi yake ko? Illa rahmatan lil alamin ko? Wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas wa minka wa min nuhin wa kaga wannan kadin ai da shi yake. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yi lecture mun kawo aya a babin guda 20 da wani abu wanda suke magana Annabi Muhammad, zuwan Annabi Muhammad ko da kuma duk duniya yadda aka yi describe, babu wani Christian da ya ce ba da Annabi Muhammad yake ba. In muka ce ba da shi ake ba, ya ka ga mana da waye, ya ka ga mana to da wa ake. So irin wayannan ayoyi suna da yawa a cikin Bible. To rashin sani shi yana kuma da yawa daga cikin Kiristoci masu rabo, idan muka musu wayannan bayani suka yi tambaya, kuna ga suna musulunta. So Kiristoci suna musulunta. Na ce muku gari na ƙarshe Kirista 34 suka musulunta. Yau kwana nawa, Malam? Yau kwana 3. Kuna ji ko? So wannan bayani shi muke musu. Shi yasa na ji daɗin shawarar da bawan Allah na bayar. Ƴan uwan mu matasa, ku fara karatun ba da Kiristoci ba su yi imani da Qur'ani ba, ba su yi imani da hadisi ba. Duk yadda za ka ba su saurare ka ba. Ga na Malam Haruna, in muka ji gari za mu je mu aika tambaya. Kun ga wani shugaban kan na tabo wanda muka tattauna da shi. Za mu goron gayyata muke aikawa a kira Kiristoci da duk wani fasto da Kiristoci, a sa kujeru a zo a taru mu yi wa'azi, mu ce Annabi Isa musulmi ne, mu kawo ayoyi, kai kuma ka kare Kirista ne. Saboda Christianity was established after Christ has left the world. Sorry, kar in ci lokaci. Bari ku ji, an kirkiro Christianity bayan Annabi Isa ya bar duniya. Malam Mubarak ya fara wani misali, bari in karkare muku misali. Malam Mubarak ya fara maganar Bulus makaryaci ne har ya kawo ayoyi ko? Ku duba ƴan uwana, a cikin Alkur'ani da Allah ya ce qala inni Abdullahi, ya ce ataniyal kitaba, an ba Annabi Isa littafi. Mun yi imani da littafi ko mun imani ba?
Littafin Bible ne? To bari ku ji matsalan. Bayan Annabi Isa ya bar duniya, Bulus bai taba ganin Annabi Isa ba, baya cikin sahabban Annabi Isa. Na farko, Mark baya cikin, Matthew kanshi ma baya ɗaya daga cikin sahabban Annabi Isa. Matthew 9:9 baya ɗaya daga cikin sahabban Annabi Isa wanda suka taru da shi. According to Book of Mark chapter 9 verse 9 ko, Mark baya cikin sahabban Annabi Isa, Luke baya cikin sahabban Annabi Isa. Ba zan ko kuna ganewa ba. Bulus bai taba ganin Annabi Isa ba. A cikin littattafan Annabi Isa guda 27, Bulus ya rubuta guda 14. Bari in gaya muku, a cikin wanda suka rubuta littattafai 27, kun san mutane nawa ne suka yi zamani da Annabi Isa? Kun san mutane nawa? Mutane guda hudu. Bari ku ji. Wannan Sabon Alkawari shine littafin Annabi Isa ko? Muna da littattafai guda 27. Akwai Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wayannan littattafai guda 27, guda hudu su ne wayanda suka yi zamani da Annabi Isa suka rubuta. Ka je ka karanta Book of John chapter 21. John chapter 21. Kun san me ya faɗa? Ya ce, "This is the book that we bear witness of what happened." Ba za ku gane ba. Bayan Annabi Isa ya bar duniya ne suka rubuta labarin abin da suka sani a game da shi. Shi yasa in ka karanta in the Book of Mark chapter 14 verse 50, he Bible ya ce, "During the critical time of resurrection of Jesus Christ, all his disciples, they forsook him and fled." Dukkansu lokacin da abubuwan yake faruwa guduwa suka yi, ba ma wanda ya san me ya faru. Shi yasa Qur'ani ya ce, "Wa ma qataluhu yaqina." Ba su da yaƙina an kashe shi, ka gane ko? Ma lahu bihi min ilmin, ba su da ilimin abin da ba ya faru. It is hearsay. Wannan ya ji labarin me ya faru a haka, wallahi da haka. Shi yasa kalma ta Bible ma meaning collection of book, a haɗa littattafai da some from known, some from unknown people, shi aka haɗa ya zama Bible. So gaskiya.
Malam, you be the last person wanda daga kai da mu.
Comparative insha Allah kwanan nan, kuma waɗannan malamai su za su ci gaba da ba da lecture har da ma wasu sauran malamai insha Allah. So in dai ana bibiyan wannan kafa, in Allah da za ku ga wataran Malam Ashaka yana ba da darasi a live, kuma Malam Haruna shi ma za ku ga yana ba da darasi a live in Allah ya so ya yarda. A tambayan da ya yi shine John 1:1, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah take, kalman nan kuwa Allah ne. In ka tambayi Kirista waye wannan kalman, zai ce maka Yesu ne. Amma in ka tambaye shi aya na 1, aya na 2, har zuwa kan aya na 17, shin ta ce Yesu shine wannan kalman? Kirista ko fasto bai isa ya ce maka Yesu shine wannan kalman ba. Sai dai ce dai ta maka Qur'ani an ce ai Annabi Isa kalman Allah ne. Dawo da shi cikin John 1:1 din, ka ce ya faɗa maka wata aya ne ta ce Yesu ake magana. Yanda zaka gane cewa ba Annabi Isa ake magana ba, ka dawo cikin Genesis chapter 1 verse 3. Bible ta ce lokacin da Allah ya halicci duniya, duniya duhu take ba ta da sifa, sai Allah madaukakin sarki ya yi amfani da kalma ya ce wa haske kasance, sai ya kasance. Allah ya faɗa mana cikin Surat Yasin, inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah ya faɗa mana cikin Alqur'ani, Suratul Ali Imran, sura ta 3 aya ta 59, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Allah ya ce verily the likeness of Isa, Jesus, and the likeness of Adam are similar. For Allah created Adam from dust and said Adam be, and Adam was. And Allah created Isa, that is Jesus, from dust and said Jesus be, and Jesus was. Allah ya ce misalin halittar Annabi Isa da halittar Annabi Adam iri ɗaya ne, suna kamanceceniya. Allah ya halicci Annabi Adam da turba, ya ce masa kasance, ya kasance. Allah ya halicci Annabi Isa da turba, ya ce masa kasance, sai ya kasance a cikin Maryam alaiha salatu wassalam. Ya da ka gane haka? Koma cikin hadisin Ubada bin Samit, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Ya za ka gane haka? Koma cikin Alqur'ani, Suratul Nisa'i, shafin karshe, Allah ya ce ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq innamal masih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam.
To don haka wannan John 1:1 din ba ta cewa Annabi Isa Allah ne, tana magana akan cewa kalman Allah shine yake tare da Allah tun fil azal. Wani kalma ne yake tare da Allah tun fil azal? Shine kalman kun fayakun, a cewa abu kasance sai abu ya kasance. Ina fata ka gane. So da haka wannan shine a cewa abu kasance sai abin ya kasance. Wannan shine kalman da ake magana. Muna cikin magana sai ga Malam Sheikh Yahaya Mai Tauhidi, da Allah ku yi kabbara. Dama Malam Yahaya Mai Tauhidi ya ce insha Allah zai samu zuwa wannan gurin karatu, kuma wallahi gashi Allah ya kawo Malam Yahaya Mai Tauhidi, kuma ya ce in Allah ya yarda a masallacinsa da a yi goron sallah. Eh, insha Allah. Ya ce kuma a tafsirin sa na azumi duk da ringa faɗar ranar da za a yi wannan karatu insha Allah. So wannan shine a taƙaice. Sai maganar da kai cewa the ruler of the world is coming. In muka koma cikin John chapter 16 verse 12 to 14, Annabi Isa ya ce, "I have many things unto say but you, but you cannot bear them now. But however, when the Spirit of truth come, he shall guide you into all the truth. And this Spirit of truth, he will not speak on his own authority, but only he hears so he may speak." Allah ya ce kuma, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan the comforter din, wannan the ruler of the universe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Allah ya ce, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira walakinna aktharan nas la ya'lamun. Allah ya ce, and we have not sent you but as a messenger of the whole universe, giving them tidings and warning them, but many of the men understood not. So haka ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice. Na'am.
Wannan magana ba, eh, ta wani fiska in ka dubi ayan zaka iya cewa ba da Yesu Almasihu yake ba, amma kuma dole mu yi adalci, ba zan ko kuna gane ba. Saboda kamar kun san yadda muke da tafsiri, su ma Kiristoci suna da tafsiri ko? So idan malamin Kiristoci a tafsiri suka ce da Yesu ake, kun ga mu ma dole za mu ce da shi ake. In muka ce ba da shi ake, mu musu adalci. Ba zan ko kun gane ba. Akwai littattafai kamar akwai Professor Docomomo Commentary Dictionary of the Bible, akwai Bible and Concordance with Index and Cross Reference, irin su James Hastings Dictionary of the Bible, akwai wani littafin Labaran Tidon su Francis Oscar, Life of Christ. So idan ka duba ƙarƙashin wannan ayan da Yesu ake, John 1:1, ba zan ko kuna gane ba, in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God. Wannan tana ɗaya daga cikin ayan da Kiristoci suka kafa hujja suke cewa Yesu Allah ne. Amma bari muku misali. Kun ga wannan Bible din? Sunan shi New World Translation of the Bible, which is by Jehovah Witness. Ku ga Bible ɗin nan. Duk wani Kirista ya je ya duba Bible ɗin nan. Duk Bible da ka sani na duniya, in ka duba John 1:1, za ka ji ya ce maka, in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God. Ya tsaya iya wannan wurin. Amma idan ka duba wannan Bible, ya ce in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God Word. Ba zan gane ba. Kuma shi wannan God din zaka ga an yi shi da small god, ya ka sa shi in bracket. Ba zan kuna gane ba. Sannan ga da John chapter 1 verse 14, Bible ya ce the Word become flesh and dwell among us. Ba zan kana gane ba. Oke, ci gaba da magana. Kun gane ko? A cikin John din aka ce in the beginning was the Word, the Word was with God. To in ka duba John 1:14, ita ce the Word become flesh and dwell among us. Kun ga wannan ya nuna da Yesu Almasihu ake magana. Kuma the whole 32 Christian scholars backed by 15 different cooperating denomination sun ce wannan John 1:1 da Yesu Almasihu yake. Sannan kuma Qur'ani ma ya faɗa kamar yadda Malam Mubarak ya kawo, kalmatu alqaha ila Maryam ruhun min. Mu ma ai mun yadda Yesu Almasihu kalman Allah ne ko? Iz qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu Almasih. Ba zan gane ba. So both Quran and Bible ya yadda Yesu Almasihu kalman Allah ne. Amma abin da mu yanzu Kiristoci su gane shine, kamar yadda Malam Mubarak ya yi misali a Bible, Genesis chapter 1 verse 3, let there be light, there was light. Genesis 1:9, Genesis 1:12, Genesis 1:14, duk in ka duba, in ma ka karanta Psalm chapter 33 verse 6, bari ku ji mai Bible ya ce. Bible ya ce God Almighty created heaven and earth by his words. Allah ya halicci Sama da ƙasa da muri da kalmar ilahi kun fa yakun. In ka karanta ma in the Book of Hebrews chapter 11 verse 1 to 3, Bible ya ce, "It is by faith we understand that God Almighty created everything by his word." So the same thing, Allah ya halicci Yesu Almasihu da kalmar shi, kamar yadda ya halicci wuta da sauran abubuwa da kalmar shi. So wannan ayan ba ta nufin Yesu Allah ne. Duk Bible babu inda aka ce Yesu Allah ne. Kalma ta Allah, kalma God, capital GOD, a Bible an ambace ta sau 4,700 cif cif ba da gida. The word God has appeared in the Bible 4,700. Wallahi. An ambaci kalma ta Allah, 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 God, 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 God sau 4,700. Amma duka a cikin kalmar nan kakaf, me yasa babu inda aka yi magana Annabi Isa? Babu. Sannan magana na ƙarshe da zan ga 'yan uwanmu Kiristoci. A Bible muna da ayoyi guda 11 da suka ce Yesu Almasihu annabin Allah ne. Me yasa ba za ku yarda da wannan ayoyin ba? Muna da ayoyi guda shida wanda suka ce Yesu Almasihu bawan Allah ne a cikin Bible din. To akwai aya ta ce bawan Allah ne, aya ta ce annabin Allah ne. Ba ku yarda da su ba. Kuma ayan da ta ce shi Allah ne babu, kuma kun ce yarda da ita. Which kind of miscalculation is this? Ba zan gane ba. Read the book of Acts of the Apostles chapter 3 verse 13, Acts chapter 3 verse 20, Acts chapter 4 verse 27, Acts chapter 4 verse 30. Bible says Jesus Christ, the son of Mary, is a servant of God. Ba zan gane ba. Idan ka karanta Matthew chapter 13 verse 57, Bible says Jesus Christ is a prophet of God. Matthew chapter 21 verse 11, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Matthew chapter 21 verse 46, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Mark chapter 6 verse 4, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 13 verse 33, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 7 verse 40, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 7 verse 16, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 4 verse 24, Luke chapter 24 verse 19, Bible says Jesus Christ is a prophet of God. John chapter 6 verse 14, John chapter 7 verse 40, John chapter 9 verse 17. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wa'annan ayoyi sun ce Yesu Almasihu annabin Allah ne, prophet of God kiyaye. Ba za ka gane ba. Kuma ƴan uwa Kirista, ku duba Book of Job chapter 25 verse 4. Bible ya ce, kun ji me Bible ya faɗa? Bible ya ce God cannot be born by a woman. Babu yanda za a yi mata mace ta haifi Allah. Sannan in ka zo karanta Luke chapter 1 verse 35, Bible ya ce Jesus Christ was born by a virgin Mary. Kamar yadda Qur'ani ya faɗa, Bible ya ce Maryam ta haifi Yesu. Kuma Bible ya ce ba yanda za a yi mata mace ta haifi Allah. Wanda ya nuna Yesu Almasihu ba Allah ba ne. In ka karanta mai Second Chronicles chapter 6 verse 18, Bible ya ce if God is to dwell in this world, the earth cannot contain him. Saboda girman Allah, da zai sauko duniya, ba yanda za a yi ma duniya ta iya ɗaukan shi. Sannan ka karanta in the Book of Malachi chapter 3 verse 6, Allah da kanshi ya ce, "I am the Lord your God, I do not change. In the history of God there was not a time that God Almighty change and become human being." Yesu Almasihu mutum ne. So akwai misalai da yawa a cikin Bible wanda suke nuna Yesu Almasihu ma bayan da za a yi zama Allah. Saboda haka duk ƴan uwa Kiristoci wanda yake da magana ko yake neman ƙarin bayani ya shigo cikin masallacin nan. Duk wannan Bible guda 10 ne kaɗai a nan. Za mu tambaye ka da wani Bible kai da in ko maka zo da Bible ɗinka, za mu nuna maka aya ka karanta. Yesu Almasihu ba Allah ba ne, babu inda ya ce shi Allah. Ku ne kuma babu inda ya ce a bauta mishi. Ku ne kawai wallahi tala kuka ɗora wa kanku ya ku bauta mar. Akwai fason da muka yi muƙabala da shi, muƙabala ina ga yana social media. Wallahi malam, na kawo mar aya ya karanta, Yesu Almasihu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma na yi challenge din shi ya kawo aya inda Yesu ya ce a bauta mar, zan koma Kirista. A da yanku zai mai gaya min, billahi lazi cewa ya ashaka, ya ce wallahi tallahi ko babu inda Yesu ya ce bauta mar, ya mun bauta mar. Ya ce kai bari in gaya ma, ni wallahi ko Yesu Almasihu ne ya dawo duniya ya ce kar na bauta mar, wallahi yana bauta mar. Ya ce to saboda me? Ai kai ba ma shari'a kake nema ba. Saboda me? Ya ce kawai shi a ran shi yana ji in ba Yesu ya bauta ba bai da yiwuwa. Kawai na karanta wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al-jinni wal insi lahum. Allah ubangiji yanzu.
Kai, Allah ya saka da alkhairi. Kun san su yan comparative su ba ana iya kwana karatu ba irin normal karatu da kuka sani muke yi ba ne. So amma duk da haka gaskiya wasu sun nuna sun gajiya, tare da cewar ba ba a son karatun ba ne ba. Kuma a mu yi haƙuri, mu dai yanzu mun riƙe su kenan insha Allah. Ma'ana da mu dinga nemo su lokaci bayan lokaci. To don haka mu yi haƙuri, saboda a cikin mu da iya samu akwai masu uzuri. Wallahi akwai wanda ba ya so ya tafi saboda kar kalma ne ta wuce shi. To amma kuma idan aka matsa dole bayan da iya zai tafi, ko ba haka ba? So saboda haka Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kana so
Za a ɗan warware wani tamari ba da wani.
Yawa, tunda da a dawo ba damuwa, amma dai har yanzu ƙofa buɗe take, ko dai yanzu Kirista ya zo za a ba shi dama, ƙofa buɗe take. Sannan kafin nan muna maraba da Malam Tauhidi da ya iso, shugaban masu amin, muna masa maraba da zuwa. Ga lokaci ya karato. Sannan yana da kyau minti 1 tsananinsa zuwa 2 ya baza mana koda tauhidi a wannan minti 1 ko 2, tunda muna magana ne akan tauhidi. To Allah ya sa mu dace. Ko da ka bashi kar ya yanke wajen zai iya yanke. Muna gani.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. To daga jin wannan kalma kai ma ka san ai akwai arziki a ciki. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allah ya muku albarka. Allah sa mu fara azumi a sa'a. Allah sa duk Najeriya a musulunta. Allah sa duk duniya a musulunta. Allah sa gaba ɗaya mu je mu shiga aljanna. Allah sa gaba ɗaya mu je mu shiga aljanna. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya yi mana damuwa.
So, masha Allah. Kusa da na ƙarshe, za mu gayyaci babban mukaddashin malam, wato Malam Usman Aliyu dai ansa. Akwai a ɓangaren mata akwai wanda ta yi tambaya wanda baya alaka da darasin, shi yasa muka bar shi sai ƙarshe. Za mu ba da dama wa Malam Usman Aliyu sai ya zo ya amsa tambayar. Tambayar da take yi shine, mijinta ne ya sake ta, bayan ya sake ta saura kwana 3 ta yi idda. Saura kwana nawa ta yi idda? Kwana 3. Sai ya mai da ita a ɗau saura kwana 3. Ta koma ko bata koma ba? To kafin wa'innan kwana 3 su kare ya sake sake ta. To yanzu abin da ba mu sani ba shine a wannan kafin kwana 3 ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, shine ba a sani ba. To yanzu malam ya ansa tambayan duka guda biyu kenan. Tambayar ita ce, malam, mijinta ne ya sake ta, da ya sake ta, okay, saura kwana 3 ta gama idda, sai ya sake mai da ita. Da ya sake mai da ita a wannan kwana 3, da Allah dan saurara, a yi haƙuri saboda a ji tambayar. Da Allah a dan saurara. To sai ya zama na cewa saura kwana 3 ta gama idda ya sake ya ta dawo, ma'ana ta gama idda, afuwan, sai ya dawo da ita. Ai ta dawo ko? A shari'a ta dawo. To kuma wannan kwana 3 da su kare ya sake sake ta, amma dai tun tana gidansu ma bata dawo ba, irin da a ɗan yi su lalle, irin da a ɗan yi su waye, to bata dawo ba ma sai sake sake ta. To kenan ya nuna bai ma sadu da ita ba. To shine ake buƙatar amsa akan wannan. Shin da ta sake wani idda ne sabo daga farko ko kuma ƙarasawa da ta yi? Shine tambayar.
Sheikh.
Ko duka?
Yan uwa da dole wanda suke sha'awar Qur'ani a rarraba, yana guiding ayoyin Bible da Qur'ani Bible da prosecution ne ya samu.
نعم، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. A bisa ga wannan tambaya da aka yi, ita wannan mata dai da mijinta ya sake ta kuma bai dawo da ita ba sai da ya rage saura kwana 3 ta gama iddanta, sai ya ce ya maido ta. Da farko wannan matan ta maido. Sannan tambayan da suka yi cewa za ta yi idda ko yaya? Eh, za ta yi idda.
Sai dai wannan abin da ya aikata, in babu wani dalili ko ya yi ne don cutarwa, wannan haramun ne. Allah ya ce: "Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa." Allah ya ce kar ku riƙe matanku a halin cutarwa don ku sa su su yi idda, don akwai mugayen mazaje da za su saki matansu don su horar da su, sai iddansu ya yi dab da karewa sai su ce sun da su don su walakanta su, su cutar da su. Wannan haramun ne, zaluntan kai ne. Saboda haka abin da ya in haka ne bai halatta ba. Amma in wani uzuri ne ya taso bayan ya da da ita kuma wani abu ya faru na dole ya sake sake ta, wannan kuma to saboda haka za ta yi idda kamar yadda aka tambaya, za ta yi idda ko ba za ta yi ba, za ta yi idda. Wannan shine, wallahu a'lam.
So Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ina ga a nan dai muna fatan alkhairi wa su baƙinmu da suka zo, sun gabatar da abubuwa masu muhimmanci kuma mai sosa zuciya da kwaɗaitarwa akan irin abubuwan da suke yi. Allah ya fito mana da ire-iren su da yawa insha Allah. Dai malam shi malam na ka daɗe kana daga hannu, time ne ya kare da yawa. Wa alaikum salam. Eh.
Eh.
Ok, shawari kenan. So ba damuwa, insha Allah. Su kaji shawarinsa ta nan wai ta yi yawa ba za a samu Kirista da dai zo ba, ko da dai zo din, ba zai iya identifying kansa ba wata kila. Eh, a sanarwar duk da an ɗan yi kuskure, ba a ce ana gayyata musulmai da kiristoci ba, shine dan kuskuren da aka yi, da za su zo ai ba wani matsala. Amma dai ko da ta can din ma ba matsala, za a je ta inda suke din tun da da'awa ce. Allah ya saka da alkhairi. So we wish you all the best in life here and hereafter. Remember, beautiful young may be accident to society.